A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, an ji mu kwana biyu shiru. A wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan yan uwa kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin amin. A sakamakon an ji mu shiru, wallahi an ayyuka ni dai suka muna yawa, shi yasa aka ji mu shiru. Insha Allahu lafiya lau muke, alhamdulillahi. To a yau kuma insha Allahu ta'ala, da izinin Allah da yardan Allah, ga mu mun zo ma 'yan uwa da wasu sirrika masu girman gaske insha Allahu ta'ala. To sirrin da za mu fara da shi shine sirri ni na shifa'il maridi, waraka ga marar lafiya, kowace irin rashin lafiya ce lallai insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri ba yau aka yi amfani da shi ba, ba gobe ba, ko yanzu ka yi amfani da shi za ka yi mamaki yadda likitoci sun kasa warkar da marar lafiya, amma idan aka yi amfani da wannan sai ka ga Allah ya warkar da mutum cikin sauƙi da izinin Allah. Wannan sirri yana da abin mamaki daga Sheikh Ahmad bin Albuni cikin littafinsa na Shamsul Ma'arifil Kubra mai albarka insha Allahu ta'ala. To wannan sirri muka ce za mu kawo wa 'yan uwa shi, 'yan uwa almajirai da kuma waɗanda ba almajirai ba. Wani lokaci sai a kawo ma mutum mara lafiya ko wani sihiri ko da dai sauransu, sai ga an ta magani abin sai a hankali. Wani ma ba sihiri ba ne, a rashin lafiya ne kawai. To amma an ta magani dai abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. To insha Allahu kowace irin rashin lafiya ne, ko kwance mutum yake, idan aka yi amfani da wannan sirri to za a ga yadda Allah zai warkar da shi cikin sauƙi da izinin Allah ta'ala da yardan Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa, wannan sirri zai ƙayatar da ku kuma zai ma amfani. A kada ka bari wannan sirri ya wuce ka, ka ɗauka ka ajiye, sannan kuma a yi amfani da shi a ga abin mamaki na abin al'ajabi insha Allahu ta'ala. Yan uwa, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, abin da muke roƙo a kowane lokaci shine ka danna mana alaman bibiya wannan channel mai albarka, ma'ana subscribing. A ƙasan bidiyon da kake kallo za ka ga inda aka rubuta subscribing, sai ka taɓa mana alaman nan ma domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka, kuma kana jin daɗin abin da ake yi, kuma kana ba da ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci. Sannan kuma ka danna mana alamar liking domin shi ke ba mu ƙwarin gwiwa muna kawo muku manya-manyan sirrika. A domin idan ka danna alamar liking, to wannan bidiyo zai na yaɗuwa a duniyar YouTube, waɗanda ba su gani ba su gani insha Allahu ta'ala. A daga bisani idan ka gama kallon wannan bidiyo sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. To wannan sirri dai yana da abin mamaki da abin al'ajabi, wanda ko a yau idan akwai wani ɗan uwa naka ko kai ne baka da lafiya shekara da shekaru, to insha Allahu ta'ala aka yi amfani da wannan sirri za a sha mamaki ta yadda za a ga samun sauƙi da waraka da izinin Allah, lallai insha Allahu ta'ala. A to wannan sirri yadda ake amfani da shi shine kamar haka. A da fari idan rashin lafiya ta yi tsanani, to ana so a ga mutum ya warke, Allah ya ba shi lafiya, to sai a samu a na rubuta mashi wannan hatimi tare da wa'innan baituttuka, ƙafa ɗaya ya isa, ƙafa ɗaya ya isa, sai yana sha kullum tsawon kwana 7. Sannan a rubuta mashi wannan hatimi a wahamalahu ma'ahu, sai ya ɗauke shi. Ana rubuta wannan hatimi ne a farar takarda da miski da za'afaran. To idan aka rubuta sai a yi laya, ko da mutum yana kwance ne sai a ɗaura masa kullum a rubuta wannan hatimi tare da wannan baiti a bashi ya sha. To za a ga abin mamaki domin wannan ismullahil azim ne mai girman gaske, wanda insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki ta yadda Allah zai warkar da wannan marar lafiya. Sannan kuma yan uwa suna mana tambaya ya ake rubutu da za'afaran. To za'afaran dai da yawa dai yan uwa mafi yawanci ba su san yadda ake rubutu da za'afaran ba.
Wasu ma sai ana ce musu sai sun yi amfani da tawadar za'afaran, wasu kuma sai suna haɗa wata tawada suna sayarwa, suna cewa ita ne tawadan za'afaran. Saboda haka dai ga yadda ake yin amfani da wannan tawada. Da fari za ka sau fure na za'afaran, ba turaren za'afaran ba, fure nashi za ka sau, yana nan ja. To idan ka sau sai ka samu ɗan kwankwanka, sai ka samu ma'i wardi. Idan ka samu ma'i wardi sai ka zuba adadin abin da kake buƙata, sai ka ɗibo huren na za'afaran sai ka sa shi a ciki, a shi ɗan gwangwan da ka samu wanda kana so ka yi rubutu. To idan ka sa sai ka kulle, ka ɗan bashi wasu awanni. To ko da za ka zo ka duba za ka ga ya canza kala ya koma ja. Eh, insha Allahu. To haka ne ake rubutu da shi. To saboda haka 'yan uwa dai ga abin da ake ta tambaya akan kowane lokaci. Mun san da yawa 'yan uwa almajirai da wasu ma malaman ba su san yadda ake amfani da tawadan za'afaran ba. To insha Allahu ta'ala kun ji dai yadda ake amfani da shi. Kuma ko yau idan ka saya za ka iya amfani da abunka cikin kwanciyar hankali. Kuma rubutu da za'afaran yana sa ganin ijaba da sauransu. Mafi yawanci an fi so ma a yi rubutu da tawadan za'afaran domin ita ne ake makirari da tawadar rauhani. A cikin ma sharuɗan a rauhani akwai aiki da wannan tawada na za'afaran insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, subscribe a wannan YouTube channel mai albarka. Masu ƙarin bayani za su nemi mu su muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Insha Allahu za mu duba kuma mu ba su ansa. Da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.